Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai farin jini da faɗakarwa wanda muke nishaɗantar da ku, tashar Hausa Audio Books, a cikin littafin Karkaɗa Wandonki kashi na uku. Fahad ya ƙara matsawa jikin Hajiya Minat, yanzu tana iya jin numfashinsa a wuyanta, tana iya jin ƙamshin jikinsa mai ɗaukar hankali, tana iya jin wani abin da yake yawo a cikin zuciyarta, wanda ya kama da tsantsar kishi da sha'awa da ƙaunar Fahad. Duk da ita mace ce mai shekaru, zuciyarta tana buga da ƙarfi duk sa'ad da ya kusanto ta da irin wannan yanayi. Ya ce mata a hankali, muryarsa na fita kamar raɗa, "Mommy, wannan fa ƙanwata ce kike neman bugunta." Ta kalle shi da ido mai cike da takaici, sai ta ce, "Don ƙanwarka ce, sai ta zo ta zauna a ɗakinka haka zindir? Ta nemi maka abin da bai dace ba, ni kuma na yi shiru?" Hajiya ta dan yi shiru tana shakar iska kamar wadda ta yi gudu, zuciyarta na tafarfasa da kishi da takaici. Ita kuwa Nabila tsoro ya shige ta ne baki ɗaya. Ta san Hajiya Minat, ta kuma san cewar ƙawar Hajiyar Fahad ce. Ta san irin tsananin kulawa da Hajiya ke masa, amma bata taɓa zaton cewa lamarin zai kai ga irin wannan fitina ba. Cikin rawar jiki Nabila ta koma saman gadon, ta yi sauri ta jawo kayanta ta saka. A lokacin zuciyarta na dukan uku uku ne, tana son ta fita daga cikin ɗakin ba tare da wata matsala ba. Daidai lokacin da take ƙoƙarin wucewa ta gefen Fahad, wanda shi ma har yanzu tsaye yake zindir a gaban Hajiya. Sai Hajiya Minat ta kai mata wata irin wawura, Nabila ta kauce da sauri. Jikinta na rawa ta zame jikinta ta nufi ƙofar fita. Amma kafin ta isa, Hajiya Mina ta fita da gudu cikin ɓacin rai, da alama da gaske take son kamo ta. Da ba dan Fahad ya saurin riƙo hannun Hajiya Mina ba, da lallai sai ta cafke Nabila ta shaƙe ta ta kuma bayyana mata dalilin da yasa ba ta so Fahad kusancin wata 'ya mace. Sai da ya riƙe ta sosai, ya riƙa rarrashinta har ya tabbatar da cewa Nabila ta fita daga falon. Bayan Nabila ta fita, sai ya saki hannun Hajiya Minat. Nan take ya tura ta saman gadonsa. Ta faɗa a jikin katifar gadon ta riƙe ƙirjinta. Sai ta yi wani shame-shame da ita cikin yanayi na tsananin fushi da kuma sha'awa da ta bayyana a fuskarta. Hajiya Mina idan aka ce tana da shekara 42 a duniya, to shi ko Fahad bai kai ba. Shekarunsa 20 kacal da yake da su, wanda bambancin shekarun bai hana su shiga cikin irin wannan yanayi ba. A zahiri babu wanda ya taɓa zarginta da Fahad, domin a idon kowa ita ɗin uwa ce da take tsananin kula da ɗan maraya da aka bar mata. Ko a cikin gidan ya san yadda take ƙoƙarin cika alƙawarin da ta ɗaukar wa ƙawarta kafin rasuwarta. Alƙawarin cewa za ta kula da ɗanta kamar nata. Amma shi ba alƙawarin abokiya take cikawa kaɗai ba, alƙawarin zuciyarta take bi. Zuciyarta ta faɗa cikin rami mai zurfi na son Fahad, wani irin so da ya wuce iyaka. Fahad ya fahimci hakan tun a farko, amma bai taɓa nuna damuwa ba, kuma shi yana jin daɗin ɗumin jikinta. Yana so ya ga yana karkaɗa wandonta. Yana jin daɗin yadda take ba shi kulawa da ƙaunarta ba tare da ta ɓoye ba. Kar dai ku shagala, ku dai ku kasa ku tsare ku raka ku jira, ku yi ta bibiyan mu a cikin littafin Karkaɗa Wandon Kaɗin nan. Amma ba ku ringa mana subscribing don ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da littafin. Yanzu da Mina ta shigo ɗakinsa da ta kama shi cire Nabila wando yana karkaɗa shi kamar yadda ta koya masa, sai ya rasa me zai mata don ya goge laifinsa. Ya rufe mata baki ta yadda ba za ta faɗa kowa abin da ya faru tsakaninsa da Nabila ba, sai bi ta bisa gadon ya fara a jikinta. Duk da cewa ya sani ba zai iya yi mata komai ba yanzu saboda yana buƙatar hutawa, amma sai ya daure ya haye ruwan cikinta. A hankali ya fara lalubar jikinta, ya saƙala hannu a cikin rigarta ya fara shafar nonuwanta waɗanda suka yi zutu-zutu da su. Ya zage rigar da ke jikinta ya sanya hannu bayan rigar ta ya cire bra ɗinta. Rufaida ta suka bayyana a fili. A hankali ya fara shafo na shanunta kamar ƙaramin yaro mai shan nono, sai ya saka baki ya fara tsotsar mata su. Yana ja yana tsotso kamar ya samu fida mai daɗi. Ita kuwa da yake ta samu abin da take so, sai ta ƙara riƙe shi ta rungume shi da ƙarfi ta tura shi cikin jikinta. Ta banƙare ƙirjinta tare da ƙara tura masa kan Rufaidar a cikin bakinsa. Cikin wannan lokaci zuciyarta ta cika da wani irin farin ciki da nishaɗi. Tana kallon Fahad kamar wani abu na musamman da Allah ya aiko mata. Ko da kuwa duniya ta zarge ta, ita dai ta gamsu da jin daɗin da take samu daga gare shi. Fahad kuwa sai ya ƙara azama, yana jin kamar yana mafarki marar daɗi wanda bai taɓa tsammanin zai faru ba. Da Nabila ta bar sashen Fahad kuwa ta koma cikin gida, hankalinta ya tashi sosai yadda Hajiya Mina ta kama ta a ɗakin Fahad. Sai dai fa zuciyarta ta cika da mamakin yadda ta nuna kishi da hauka akan Fahad. Zuciyarta tana bugawa kamar ana ƙwanƙwasa ɗaki. Sai ta nufi ɗakinta da sauri, ta rufe ƙofar da makulli kamar mai gudu daga wani abu da yake binta. Da ta kwanta bisa gadonta sai ta lamshe ido, amma hoto guda ɗaya ne kawai yake yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Hoton lokacin da Hajiya Mina ta buɗe ƙofa ta ganta rungume da Fahad. A take sai jikinta ya sanyi, zuciyarta ta tsinke kamar ta faɗi ƙasa. Me zai faru idan Hajiya Mina ta faɗa wa Momi? Me zai faru idan ta yi mini kallon wata yarinya mara tarbiyya? Ta jawo bargo ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya.
Amma duk da haka tsoron bai sauka daga zuciyarta ba. Tunaninta ya dawo kan Fahad idan ta tuna kallon idonsa, murmushinsa da yadda yake riƙe hannunta lokacin da suke rungume da juna. Sai wani irin raɗaɗin soyayya ya ratsa jikinta. Tana jin zuciyarta na bugawa, cike da shauƙi da bege. Ita kanta ta san hakan ba ƙaramin kuskure ba ne, amma zuciyarta ta riga da ta kamu da son Fahad. Da a ce zai aure ni, ta furta cikin sirri, muryarta kamar mai magana da wani. Da a ce wannan ba wani abin da za a iya ɓoyewa ba ne? Da a ce duk duniya za ta fahimci cewa ni da shi mun dace? Amma nan take ta tuna irin kallon da Hajiya Amina ta yi musu. Kallo mai cike da tambaya da zargi da tsana da kishi da hauka. Sai ta shiru tana sauraron bugun zuciyarta. Tana ƙoƙarin tunanin mafita. Shin Hajiya Amina za ta iya ɓoye sirrin da ta gani? Ko kuwa za ta je ta shaida Momi duk abin da ya faru? Idan haka ya faru, to rayuwarta za ta rikice gaba ɗaya. Nabila ta juya kan gado ta tallafi kanta da hannuwa biyu. Tunanin soyayya ya sake mamaye ta. Duk da tsoro da damuwa, akwai wani sashe na zuciyarta da ke farin ciki saboda Fahad yana nuna mata kula ta musamman. Wannan ne ya ƙara mata begensa, ya sa take mafarkin aure da shi. Sai ta tuna da irin labaran da take ji daga ƙawayenta a makaranta, yadda wasu suke samun masoyan da ke biye wa burinsu har su zama mazajensu. Wannan ya ƙara sa ta ji kamar ita ma akwai fata, duk da cewa halin da take ciki ya bambanta. Ta ɗauki filo ta rungume shi kamar Fahad ne. Ta lamshe ido tana jin kamar tana jin muryarsa a kusa da kunnenta ne. Wani lokaci sai ta yi murmushi, wani lokaci kuma sai hawaye su zubo saboda tsoron abin da ka iya biyo baya. A ƙarshe a hankali sai ta furta tamkar tana addu'a. Allah ka sa Hajiya Amina ta yi shiru, kada ta faɗa Momi komai. Allah kuma ka sa Fahad ya zama nawa har abada. Da wannan rikitacciyar zuciyar ta nutse cikin tunani, tana kai komo tsakanin tsoro da soyayya, tsakanin fatan aure da kuma barazanar fallasa sirrin da ke tsakaninta da Fahad. Mu je zuwa. Anan za mu dakata masu sauraro, ko dai ku danna mana subscribing da liking da ajiye takaitaccen saƙo domin jin daɗin ku. Sai idan mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya, mun gode.